Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana. Sunana Amatul Miza Abdulrahman, ga kuma labaran. Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Usman, ya bayyana cewa fadar shugaban ƙasa ta amince da kamfanonin jiragen sama guda huɗu da za su yi jigilar alhazai a bana. An dai zaɓi waɗannan kafofin ne daga cikin Wato an dai zaɓi waɗannan kamfanonin ne daga cikin kamfanoni 11 da suka nemi aikin jigilar alhazan na wannan shekara. Hakan na kunshe ne a wata takarda da mai magana da yan hukumar Fatima Usara ta fitar da kuma sakawa hannu a madadin shugaban hukumar Farfesa Usman a ranar Lahadi. A cewar Usara, kamfanonin da suka yi nasarar sun hada da Air Peace Limited, Flynas, Max Air and Umza Aviation Services Limited. Kwamitin da hukumar NAHCON ta nada a watan Nuwambar bara mai mambobi 32 ne tantance kamfanonin. Kwamitin ya hada da wakilai daga hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da na hukumar sufurin jiragen sama da ta Najeriya da na hukumar kula da filayen jiragen sama da sauran hukumomin da suka shafi sufurin sama. Har wa yau kwamitin ya ƙunshi wakilai daga hukumomin kwastam, hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC, kana da mambobin da ke wakiltar shiyoyin ƙasar a NAHCON su shida da ma wasu jami'an hukumar ta NAHCON. Gwamnatin jihar Kano ta ci alwashin kawo ƙarshen yawaitar shara shara a kan titunan birnin Kano da wasu wurare da ake tara sharar ba bisa ƙa'ida ba. Ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, wacce za ta jagoranci wannan shiri na haɗin gwiwar ma'aikatar sufuri da ta kasuwanci a jihar. Ana sa ran shirin zai taimaka domin magance matsalar tara shara a kan titunan birnin Kano. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahiru Muhammad Hashim, shi ya bayyana hakan a lokacin da yake kaddamar da shirin kawar da shara da sarrafa ta, shirin da aka kaddamar a kasuwar Kantin Kwari a ranar Litinin. Kwamishinan ya ce a yanzu haka an dawo da yawancin ma'aikatan shara da aka daina gani a baya zuwa kan tituna da wuraren da ake tara shara a birnin Kano domin tabbatar da shirin. Da yake jawabi a lokacin kaddamar da gangamin aikin, kwamishinan ya ce taron ya nuna jajircewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na ganin jihar Kano ta kasance mafi tsafta da ƙoshin lafiya da kuma kyawun muhalli a Najeriya. Kwamishinan Honorable Hashim ya ce dawo da masu aikin shara a kan titunan birnin Kano zai taimaka wajen tsaftace birnin da kewaye. Daga nan ya ce ma'aikatar ta fara biyan kuɗaɗen alawus alawus ɗin ma'aikatan shara na gwamnatin jihar kan lokaci domin ƙara musu ƙarfin gwiwa. An ƙaddamar da fara aikin kwashe sharar ne a kasuwar Kantin Kwari kan titin IBB, kuma a cewar kwamishinan daga Litinin ɗin nan za a daina ganin tilin shara a kan tituna. To a jihar Kano dai, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da aron majalisar zartawa ga ƙananan yara 'yan firamare a wani mataki na girmama ɓangaren ilimi a jihar Kano. Yaran 'yan makarantar firamare a Kano sun zauna zaman majalisar zartarwa na Kano na aro ne a yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake kaddamar da rabon kayan makaranta ga ɗaliban firamare aji na ɗaya a ƙananan hukumomi 44. Ɗalibai 789,000 a makarantun firamare 792 za su amfana da kayan makarantar kyauta. Zaman majalisar na aro, wanda ya hada da gwamnan Kano daga cikin ƙananan yaran da mataimakin gwamna da sauran kwamishinoni na aro da aka samar, sun bayyana yadda gwamna Yusuf yake zama majalisar zartawa kuma sun fi magana akan ciyar da ilimi gaba. Gwamna Yusuf ya yaba wa yaran tare da jaddada muhimmancin ciyar da ilimi gaba. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu sun tattauna ta waya a daidai lokacin da ake ci gaba da zira ido dangane da batun tsagaita wutar Gaza a makon ƙarshe na Biden a matsayin shugaban Amurka. Alamu na nuna cewa Isra'ila da Hamas sun fahimci juna kuma suna ci gaba da tattaunawa, duk da cewa akwai abubuwan da suka yarda da juna a kai. Fadar White House ta ce Biden ya tattauna kan muhimman abubuwa da za su iya sauya yanayin da Gabas ta Tsakiya ke ciki tun bayan tsagaita wuta da Hezbollah a Lebanon da faɗuwar gwamnatin Assad a Syria da kuma gurgunta ƙarfin Iran a yankin na Gabas ta Tsakiya. Ofishin Firaminista Netanyahu ya ce ya sanar da Biden kan umarnin da ya bayar ga manyan masu shiga tsakani a Doha domin su tabbatar da sakin mutanen da ake garkuwa da su. A nan kuma, mummunar gobarar daji na ci gaba da barna a sassan birnin Los Angeles, lamarin da haifar da matuƙar tashin hankali da asara. Wannan ita ce gobarar daji mafi muni a tarihin birnin, wadda ta cinye akalla kadada 12,500 tare da tilasta kwashe dubban ɗaruruwan mutane. Akalla mutane 24 ne suka rasa rayukansu, sannan an yi asarar gine-gine da dama. Duk da ƙoƙarin da jami'an kashe gobara ke yi, har yanzu an kasa shawo kan gobarar. Akalla gobara biyar ce ke ci gaba da ruruwa.
A faɗin yankin, a cewar jami'an hukumar kashe gobara ta California. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Sunana Amatul Meza Abdulrahman ne ke cewa ku ci gaba da kasancewa da mu.